Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Sartse kashi na 11, wanda marubuciya Rahma Kabir ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɓangaren su Bulama, su Babs ne suka shiga gidan bayan sun yi fakin mota suka fito wajen Algoni. Babs ya watsa masa ruwan suwan da ke hannunsa, a hargitse ya farka ya tashi zaune na waige-waige. Wanka masa mari Babs ya yi sai da ya dawo cikin hankalinsa. Kai, lafiya ka zo ka kwanta a nan kana dan iskanci? Kuma ka san kana kan aiki ne? Ya ce wa ga wallahi su ma ne na fito ina fitsari har na gama na ƙoƙarin mai da wandona na ji an buga min ice a ƙeyana, shine na zube a ƙasa, ban sake sanin komai ba sai yanzu da kuka tashe ni. Wani irin mugun ashar Babs ya saki ya miƙe a sukwane ya shiga cikin gidan. Sauran yaran suka rufa masa baya, ɗakin da suka rufe Bina suka nufa, sun samu a buɗe, gaki a ƙasa an zazzago wajen da ake tsira mukullin, da alamu an yi wa ƙofar mugun bugu. Haka suka shiga suna dube-dube, babu Bina, babu alamarta. Ihu Bab sai ya fito a guje wajen Bulama da yake barci, ya shaƙo shi ya shiga auna masa mari. A firgice ya farka yana mazurai. Nan ya kunduma mai wani ashar ya ce, ya aka yi kuka bari yarinyar nan ta fita? Kun san irin wahalar da MK wajen kawo mana ita? Ya yi magana cikin ashariya da har da zagi ya ce, oga, ban sani ba. Ya ba shi amsa a cikin maye. Babs ya dunkula hannu ya sakar masa a ciki. Bulama ya saki ƙara ya dafe cikinsa, sakinsa Babs ya shiga kiran lambar yallaɓai har ya gama ringing ba a ɗauka ba. Sai dai musu kira sau biyar ba ɗauka ba. Alhaji Bukar yana tare da iyalinsa suna hira kuma wayar tana silent, ya sanya a caji. Babs ya buga dogon tsaki ya naushi iska. Me kuke jira ne? Kun min cirko-cirko, maza ku bazama neman ta. Cikin sauri suka fita waje suka nufi cikin daji suna haskawa da torchlight mai mugun haske. Ya Hafiz tun da ya fito daga masallaci wajen 'yan sanda ya wuce ya musu bayani, kana suka bashi tabbacin za su bincika, sai ya wuce gidansu. Sai ya wuce gidansu Fanna don ya samu tabbacin ko tana can. Fanna ta tabbatar masa da bata zo ba, yana ƙoƙarin ya tafi ta riƙe shi da soyayya. Duk da yana cikin fargaba, amma sai da Fanna ta yi nasarar janye masa hankali zuwa gare ta. Soyayyar shan minti take son koya masa salo-salo tun yaya Hafiz yana ƙi har ya fara sabawa da hakan. Da ba halinsa ba ne irin wannan shirman, amma tun da ya haɗu da shaiɗaniya ta ribace shi da mugun kisa da yaudara irin na 'yan bariki. Sai bayan ƙarfe 10 ta bar shi ya tafi gida. A hanya yana ta jan guntun tsaki don haushi, sai yanzu yake ganin wautarsa da ya biye mata haka har ya isa gida da tunanin ƙila Bina ta dawo. Yana yin fakin ya wuce cikin falo ya samu su Mami zaune sun yi jigum-jigum, baba kuma yana jingina da jikin kujera. Da sauri suka miƙe suka haɗa baki wajen tambayarsa. An samu labarin ganinta kuwa? Bin sai da kallo cike da tsoro, su ma bin sa da kallo suke suna jiran abin da zai ce musu. Har yanzu bata shigo ba, na je na sanar da 'yan sanda, daga nan na wuce gidan su Fanna, ta tabbatar min da bata je gunsu ba. Ya salam, wallahi har yanzu bata shigo ba, cewar Mami cikin rawan murya. Hafsat komawa ta ta zauna tana share hawaye, bata taɓa sanin tana son ‘yar uwarta ba irin yau, duk ta fita daga hayyacinta, ko ruwa ta kasa sha tun ɗazu. Baba da ke kishingiɗe ta so a hankali ya zauna yana bin yaya Hafiz da kallo. Hafiz, ina Bina ta shiga ne? Ya yi magana cikin sanyin murya mai ƙunshe da matsanancin damuwa. Hankalin Hafiz ya kuma tashi ya shiga jin haushin kansa da ya biyo Fanna, gani yake da ya je neman Bina bai tsaya gunta ba, da ƙila ya ganta. Zama ya a gefen Hafsat kan tusi ta ya cire hularsa ya share gumin da ya karyo masa. Babu wanda ya kuma yin magana sai kukan Hafsat da ƙarar AC ke tashi. Mami kuma tagumi ta rabga, hawaye na bin kuncinta. Ga TV na aiki amma sun cire volume duk hankalinsu baya wajen.
Su Bab sai da suka ƙara gantalinsu ba su ga Bina ba, cike da tashin hankali suka koma gida, kowanne fuska ɗaure da fargabar haɗuwarsu da yallaɓai. Jigum-jigum suka yi suka zauna kamar wanda aka yi musu dukan tsiya. Mun kada gun yallaɓai don wallahi tantirin mutum ne, bai da sassauci balle imani. Oga, gwara haɗuwarmu da yallaɓai a kan 'yan sanda. Iyayen yarinyar nan za su iya kama MK su kai shi wajen 'yan sanda. Idan ya ji wahala dole zai tona asirinmu ya sanya su kuma su fara farautar mu, cewar Algoni. Mu kwana cikin shiri, zuwa safiya za mu kama gabanmu don mu tsira da rayuwarmu, cewar Babs. To kuɗinmu na wajen yallaɓai fa, cewar Saraki. Ku manta da shi, mu ceci kanmu kawai, kai ma ka san Alhaji ba zai ba mu komai ba don mun ɓata masa aiki. Haka suka yi ta tattaunawa, kowanne na faɗar albarkacin bakinsa. Su Mansur sai da suka shigo cikin gari sosai, mutane suna ɗan wucewa, da yake cikin unguwannin talakawa ne. A nan ne Mansur ya ce wa mai motar ya sauke su. Ya tsaya suka sauka tare da yi masa godiya ya wuce, kana ya ja jakarsa yana ya ja kafarsa yana ɗingishi. Suka isa cikin wani baranda suka zauna bisa benci. Mansur ya kalli Bina. Ba zan ce ki yafe min ba domin na san na zalunce ki kuma na tabbatar Allah zai saka miki, amma don Allah ina neman alfarma da ki rufa min asiri, kar ki faɗa a gidanku har sai na tafi. Ta ce Mansur, kanka ka cuta, na ji daɗi da ka gane cewar Allah zai saka min dan na barka da shi. Ka sani ba zan faɗa su baba ba don kar tada musu hankali, amma ba don alfarmarka ba, kuma ina mai baka shawara ka hanzarta barin gidanmu. Ya ce Bina, insha Allahu zan bari, amma sai komai ya lafa. Kar ka sake ambatan sunana, ka gane? Shine maganar da ta gaya mai. To na bari, kuma ina so in kin isa gida ki tambayi baba waye Alhaji Bukar Bakura. Shiru Bina ta yi tana maimaita sunan Alhaji Bukar tunda take bata taɓa jin sunansa a bakin baba ba, dama duk mutanen gidansu. To waye shi? Ta ce a ranta. Ni ma ban san dalilinsa na son kashe ki ba, aiki kawai ya bani kuma wannan shine karo na farko. Bai ƙarasa ba ta katse shi da ɗaga masa hannu, ya isa haka, don ba zan taɓa yarda da kai ba, yanzu na fi buƙatar ka kai ni gida, don na san hankalin iyayena yana a tashe. Guntun murmushi ya bai ce komai ba, ya ɗaura ƙafarsa ta dama bisa cinyarsa ya saka da fuskar wayarsa yana cire ƙayoyin da suka maƙale masa. Bayan ya cire ne ya sauke ƙafar ya ɗaura na hagu, shi ma ya cire, ya sa hannu aljihu ya ciro key ɗin motarta. Ga key ɗin motar ki, zuwa da safen Allah ya kai mu ki bani sai na je na ɗauko miki. Tsaki ta ja tare da karɓar key ɗin, kana ta miƙe tsaye. Ka san dai ba zan kwana a titi ba. Ka san dai ba zan kwana a titi ba ko? Ya ce na sani, ya ba ta amsa a taƙaice tare da miƙewa yana ɗingishi ya isa kan hanya ya tsaya. Bayan minti 5 sai ga wani mai NAPEP ya zo zai wuce, da sauri ya tsaye da shi suka yi magana. Ya yanke musu kuɗi har 3,000. Ba musu Mansur ya yarda ya kira Bina ta zo ta shiga, shi ma ya shiga ya zauna suka wuce. Sun kusa shiga unguwar su Mansur ya ce wa mai NAPEP ya sauke shi, ya yi fakin ya sauka yana kallon Bina. Ki ba shi kuɗin 3,000 in kun ƙarasa gida. Bata tanka shi ba ta cire takalminsa ta jefa masa, ya bugi ƙirjinsa tare da danƙara masa rara ta ja tsaki ta ce. Ta ja tsaki ta ce malam mu wuce ko? Mai NAPEP ya ja ta suka wuce. Mansur ya murmushin takaici, ya san zai fuskanci wulaƙanci fiye da haka, amma dole zai shanye domin yana so su rabu lafiya. Haka ya sanya takalmi yana jan ƙafa ya ci gaba da tafiya. Bina suna isa ta fito da sauri ta isa bakin gate ɗinsu ta shiga bugawa. Mai gadi ya buɗe mata, ta fada cikin gidan da gudu ta cire hijabinta tana kuka. Kamar daga sama ta fada falon suka ganta a firgice duk ta fita hayyacinta. Duk suka miƙe sai suna kallon ta. Ta baba jiyai wani ƙarfi ya zo masa da gudu. Bina ta je ta fada jikin mami ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Nan suka shiga jero mata tambaya daga ina take, me ya same ta.
Sai da ta yi kukanta na kusan minti 5 tana manne jikin mami kafin ta janye jikinta ta shiga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ta tsaita kallonta ga Yaya Hafiz ta ce cikin dishewar murya, "Mai Nafef yana waje, ka je ka biya min kuɗin 3,000 ya ɗauko ni." Da sauri ya fita ba tare da ya ce komai ba, ya je ya sallami mai Nafef. Baba mai gadi yana masa barka da dawowar Bina cike da fara'a ya amsa. Ya dawo nan falon ya same su zaune suna kallon Bina da take durƙushe a gabansu tana kuka. Wuri ya samu ya zauna yana kallon ta shi ma. "Yar baba, kukan ya isa ka, ki mana bayani yadda hankalinmu zai kwanta," cewar baba cike da damuwa. Ta share kwallarta ta soma magana, "Baba, sace ne suka yi suka kai ni wani gida, wai an biya su ne don su kashe ni. Yanzu haka mota ta tana wani unguwa sun aje." Ta ƙarasa maganar tana shashshekar kuka. Gaba ɗaya suka haɗa baki suna jero salati. "Bina, me kika musu? Su waye ne haka da suke son raba mu da farin cikinmu?" cewar baba murya na rawa. "Baba, ban san su ba, ba zan gane su ba, wani gida suka kai ni da yake cikin wani daji. Allah ne ya taimake ni ya kuɓutar da ni har na dawo gare ku." "Allah ya fi su insha Allah, mun fi ƙarfin su kuma dole a kai maganar nan wajen 'yan sanda don a binciko su waye," cewar mami a faɗace tana wuce. "Ai mami, ya zama dole kuwa," cewar Yaya Hafiz. "Yanzu ki tashi mu je ki yi wanka sai ki ci abincinki ki sha magani," cewar mami tana miƙewa tsaye. Hafsat dai bin su da ido take ta kasa cewa komai saboda tsabar tsoro da ta shiga. Ita ma miƙewa ta yi za ta bi bayan su, mami tana riƙe da hannun Bina. Har sun fara tafiya sai Bina ta tsaya ta juyo ta jefa baba tambaya. "Baba, waye Alhaji Bukar Bakura?" A gigice baba ya zafi ya miƙe tsaye ya ce, "What? Alhaji Bukar Bakura?" Ta kuma maimaita sunan a karo na biyu. Hatta mami sai da ta firgita ta saki hannun Bina tana sallallami. "Alhaji Bukar dama yana raye, ya aka ya san inda muke?" Ita ma ta jefa baba tambayar da bayi da amsarta. Bina da Hafsat suka bi yayin nasu da kallon mamaki. Yaya Hafiz yana zaune ya ce, "Lallai babu tantama shi ne ya sa a sace Bina. Yaya Hafiz, kai ma ka san shi ne? Me ya yi masa haka da zai nemi a raba ni da raina? Baba, waye Bukar Bakura? Waye kuma waye Bukar Bulama?" Bina ta jefa musu tambayar cike da tashin hankali. "Yar baba, wuce ki kimtsa ki samu ki huta, yanzu kina buƙatar hutu kuma dare yayi. Insha Allah ba da jimawa ba zan baki amsar tambayar ki." Ajiyar zuciya ta yi ba tare da ta ce uffan ba ta juya akalarta ta wuce domin ita ma ta fi buƙatar hutu a wannan lokacin. Su mami suka fa mata baya, bayan sun wuce baba ya tashi ya nufi ɗakinsa sai ya yafe suka bari a falo ya rabka tagumi yana tunani. Mansur ya ƙaraso ya buga ƙofa, mai gadi ya buɗe masa, kallon kallo suka yi, mai gadi ya matsa masa ya shiga sai ya rufe ƙofar ya juya yana cewa Mansur, "Allah ya dawo da Mubina yanzun nan." "Alhamdulillah," cewar Mansur yana murmushin yaƙe. "Subhanallah, lafiya kake dingishi?" Ya ce, "Baba, tsautsayi ne ya auka min, mai mashin ya kwashe ni. Allah ma ya kawo abin da sauƙi." Ya ce, "To Allah ya kiyaye gaba, ka samu ka watsa ruwan ɗumi za ka ji daɗin jikinka." "To insha Allah," ya faɗa, ya ce yana tafiya tare da yin murmushi akan ƙaryar da ya shimfiɗawa mai gadi har ya shiga ɗakinsa ya rufe ya zube saman katifa. Yana mai da numfashi. Iska ya busar mai ɗumi ya ciro wayarsa aljihu ya shiga kiran Bina. Har ya tsinke bata ɗauka ba, nan take tana da ɗazun ta bar wayarta a mota. Sai ya shiga kiran ɗaya layin nata ya soma ringin har ya tsinke bata ɗauka ba. Sai ya ja guntun tsaki fuska cike da damuwa ya miƙe ya shiga banɗaki don ya watsa ruwa ko zai ji daɗin jikinsa. Ɓangaren Bina ta samu ta yi wanka har ta ci abinci kaɗan sai ta sha magani ta zauna gefen gadonta. Hafsat tana zaune bisa gadon ta mai da hankalinta kan TV tana kallo, mami kuma ta wuce ɗaki. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.